Sai mai tambaya na 154 na cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya ya nisan kwana, amin. Tambaya na shine, ya halarta ka nema wa yaranka maganin farin jini? Ko akwai wani addu'a da mutum zai yi? Ina neman haske.
To shi abin da yake kawo farin jini shine kyakkyawar ɗabi'a.
Na'am.
A musulunce babu wani magani da aka ce gashi idan mutum ya sha zai samu farin jini. Shi farin jini abin da yake kawo ko ma waye, namiji ko mace, shine kyakkyawan halayensa da kuma kyakkyawan mu'amala.
Na'am.
Idan mutum ya zama yana da mu'amala ta ƙwarai, yana da sakin fuska, yana da kirki, yana taimakon bayin Allah, to yakan samu soyayyar su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zama annabi, wayannan na daga cikin ɗabi'u da halaye da suka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu farin jini a cikin dukkan Larabawa da suke rayuwa da shi a garin Makka. Da haka duk wani magani da mutum zai sha da sunan maganin farin jini, kuna ɗura wa kanshi wasu abubuwa ne da ba lallai amfani za su mishi ba.
Na'am. Na'am.
An kuma aka ga abin yana da tasiri, to ba zai wuce shi kuma an yi amfani da wasu siddabarin tsafi ko wasu harka na aljanu ba. Da haka abin da ya kamata mutum ya lazimta shine in yana so ya samu farin jini a cikin bayin Allah, abu na farko ya gyara alaƙa tsakanin shi da su bayin Allah, ya kauce wa abin hannun bayin Allah.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah yake cewa idan kana so mutane su soka, to ka ƙaurace wa abin hannunsu, ka bar abin hannunsu sai su soka. Sannan akwai hanya ta uku kuma shine mutum ya kyautata alaƙa tsakanin shi da ubangijinsa. Idan har Allah madaukakin sarki ya so ka ya ƙaunace ka, ko da manzo Allah ya tabbatar mana hadisi yake cewa idza habballahu fulanan, idan har Allah madaukakin sarki ya so mutum, idza habballahu rajulan, idan Allah ya so mutum, nada Jibril, Allah madaukakin sarki sai ya kira mala'ika Jibril sai ya ce inni uhibbu fulan fa ahibbahu, ya Jibril ina son wani, kai ma ka so shi.
Na'am.
Wa yuhibbuhu Jibril, mala'ika Jibril sai ya so wannan mutumin.
Na'am.
Daga nan mala'ika Jibril sai ya shelanta soyayyar da Allah yake wa bawa a cikin mala'iku da ke sammai. Daga nan kuma sai a saukar da soyayyarsa a ban zala ce fa yudau lahu alqabulu fil ard, Allah madaukakin sarki sai ya sanya masa karbuwa a ban ƙasa. Zai zama dukkan mutane suna ƙaunar shi, suna son sa.
Na'am.
Soyayyar Allah ne yasa mutane suke son shi. To hakan nan ma kuma idan bawa ya zama baya bin Allah, baya kiyaye dokokin Allah, Allah madaukakin sarki sai ya ƙi shi. In ya ƙi shi sai ya kira mala'ika Jibrilu, sai ya gaya Jibrilu baya son wane, ka ƙi shi. Sai mala'ika Jibrilu ya ƙi wannan bawan, sai mala'ika Jibrilu kuma ya yi shela a cikin sammai gaba ɗaya cewa Allah ya ce a gaya muku baya son wane, kuma ku ƙi shi. Daga nan kuma Allah sai ya saukar da ƙiyayyarsa a ban ƙasa. Da haka hanyoyin da suke sa kenan bawa ya samu soyayyar mutane ko ya samu farin jini a cikin mutane, hanyoyi guda uku ne. Na farko shine ya samu soyayyar Allah, sai Allah ya sa soyayyar shi a zukatan mutane. Abu na biyu shine ya dinga kyautata wa mutane da ɗabi'u na ƙwarai da halaye na ƙwarai, wanda zai sa mutane su so shi.
Na'am.
Abu na uku kuma shine ya zan ya kauce abin hannun mutane, ya kama mutuncin shi, wanda zai sa mutane su so shi su ƙaunace shi.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To ina.